أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول. أحزان قلبي لا تزول حتى أبشر بالقبول وأرى كتابي.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dukkan dangi yabo da godiya saboda ga Allah madaukakin sarki wanda ya tsamo mu daga bata. Godiya ta tabbata gare shi da ya shirye da mu zuwa ga hanya ta ƙwarai. Ya turo manzanninsa da hujjoji bayyanannu, ya haɗa su da littafi, ya ba su mizani, ma'auni, don su tsayar da mutane akan adalci da daidai. Godiya ta tabbata gare shi wanda ya sa muka zama musulmi, ya shirya da mu zuwa ga musulunci, ya sanar da mu hikima, ya sanar da mu Alƙur'ani, ya sanya mu cikin al'umma zaɓaɓɓiya a cikin duk al'umman duniya, mu ne zaɓaɓɓu. Ya ba mu sutura ta taƙawa da tsoronsa, mafi alherin sutura. Ya yi mana baiwa da aiko mana zaɓaɓɓe a cikin manzanni da annabawa, annabin rahama, annabin shiriya, annabin jin kai, sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwana musulmi, bayan haka Allah ya turo annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a lokacin da ya aiko shi ana fatara ta manzanni, ma'ana ana rashi na manzanni, ana rashi na masu wa'azi. A lokacin mutane suna cikin rafkana da gafala. Allah ya ba da labari yana cewa: ya ku ahlul kitab, hakika manzanmu ya zo muku a lokacin babu manzanni, ana buƙatar su. Allah ya yi muku wannan, ya turo muku shine dan kada a kiyama ku zo ku ce: ma ja'ana min bashirin wala nadhir, babu wani mai gargaɗi, babu wani mai bushara da ya zo mana. Hakika bashirun wa nadhirun ya zo muku, mai bushara mai gargaɗi shine Muhammadu bin Abdullah ya zo muku. Lalle Allah mai iko ne akan komai. Wannan aya tana nuna mana lokacin da Allah ya turo manzon Allah lokaci ne da ake da tsananin bukatarsa. Ina so a fahimci wannan saƙon. Lokacin da mutane ba su hukunci da wani littafi, ba su rayuwa akan wata doka ko wani tsari da Allah ya yarda da shi, rayuwa ta fauda, rayuwa ta wanda ya fi ƙarfi ya danne mara ƙarfi, ana cikin tsananin buƙatarsa, Allah ya turo shi, shi wannan annabi, don ya faɗakar da mutane, ya ɗora su akan hukunci, ya ɗora su akan shari'a, ya ɗora su akan tsari na rayuwa da ya dace da ɗan adam, wanda wannan tsari na jahiliya ba shi ne tsarin da ya dace da ɗan adam. Ɗan adam tsarin da ya dace da shi shine tsarin da Allah ya ce rayu a kai. Sai ya turo annabin da zai yi bayanin wannan tsarin. Allah ya turo shi mutanen da ba san sunan gaskiya ba, ba san alamar gaskiya ba. Son zuciya da tsabar ra'ayi da bin abin da nake so shine yake controlling ɗinsu dama da hagu. Suka yi ta bin hanyoyi daban-daban daban na ɓata wanda Allah ne kaɗai ya sani. Suka ɗauko wa kansu wasu alloli da suke bauta musu ba Allah ba. Wattakhadhu min dunihi aliha la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun. Suka riƙe wasu alloli suke bauta musu ba Allah ba, waɗanda ba su iya halitta, su kansu halittarsu aka yi, ba su iya mallaka wa kansu cuta ko amfani, sannan ba su iya mallakar mutuwa ko rayuwa ba, ba su iya mallakar tada mutane a kabarinsu in sun mutu ba. Haka aka yi ta bauta wa waɗannan. Annabi Allah ya tashe shi a lokacin da mutane suna neman kusanci zuwa ga Ubangiji ko kuma suna neman kusanci zuwa ga gumaka, su yi ta bautar gumaka kamar yadda ake bautawa Allah. Bautar gunki ya zama shine addini, bautar gunki ya zama shine aƙida, bautar gunki da wani Allah ya zama to shine hujja da mutane za su riƙe. Amma Allah ya kawo annabi da addini tatacce, ala Lillahi dinul khalis. Allah ce wattakhadhu min dunihi awliya. Suka ce ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Sun yi bautar a wancan lokacin, suna cewa hujjarsu suna neman samun kusanci ne da matsayi a gurin wanda suke bauta musu. Haka annabi ya ta fama. Duba kisar Annabi Ibrahim shi kansa da Allah yake ba da labarinsa kafin zuwan manzon Allah, ɗabi'ar mutane. Allah ce watlu alaihim naba Ibrahim, yayin da ya ce ka karanta musu labarin Ibrahim, yayin da ya ce wa babansa da mutanensa, me kuke bautawa ne? Wannan ayoyin suna nuna mana ashe zuwan annabawa shine shiriya ga mutane, kuma bin tsarin annabawa, tsarin Allah shine zaman lafiya a wajen mutane. Me kuke bautawa? Yake gaya baban shi, yake gaya mutanensa. Suka ce qalu na'budu asnaman fa nadhallu laha akifin. Muna da allolin mu gumaka da muke kafewa muna musu bauta. Kaga ashe bautar gunki sai ya zama ibada, sai ya zama abin da ake tutiya da shi. Sai ya musu wa'azi, ya ce to wannan gumaka da ke bauta musu suna jin ku in kun kira su? Suna iya amfanar da ku ko suna iya cutar da ku? Hal yasma'unakum idh tad'un aw yanfa'unakum aw yadurrun? Suna muku wannan? Ya za ka zo kana bautawa itace? Ya za ka zo kana bautawa dutse? Ya za ka zo kana bautawa ruwa? Ya za ka zo kana bautawa tafki? Ya za ka bautawa dabba? Suna jin ku lokacin da kuke kiransu? Suna iya ba ku amfani lokacin da kuke buƙatar amfani? Suna iya cutar da ku in sun ga dama? Qalu bal wajadna aba'ana kadhalika yaf'alun. Suka ce mu mun tarar da iyayenmu da kakanninmu ne haka suke yi, mu ma shine muke. Hujjar su kenan. Jahiliya kenan. Haka muka tarar da iyaye da kakanni suna yi, mu ma haka za mu yi. Haka yi ta fama da su. Mutane sun kasance kafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gare su, suna cikin adawa, suna cikin fushi, suna cikin ƙiyayya. Ya yaɗu a gare su ga ƙungiyanci, ga ƙabilanci, ga ɓangaranci, ga nuna wato alfahari da mu su wane ne, mun fi ƙarfin su wane, ba ma tare da su wane, gaba da ƙiyayya. Aka suka rarrabe, suka kakkashe, suka wawwatse. Wancan yana faɗa da ɗan uwansa, wancan yana yaƙi da ɗan uwansa, kamar yadda yau jam'iyyun siyasu da aka jefa a tsakaninmu suke gadar mana. Ɗan wancan jam'iyyar yana faɗa da wancan, ko da masallacin su ɗaya. Ɗan wancan jam'iyyar baya son wannan, da yayi magana sai fassara ce abin da yake nufi kenan. Mutane suna shiga kafafen yaɗa labarai suna zagin ƴan uwansu, zagi da ka sani uwa ka ubanka, saboda wannan maguzancin, wannan jam'iyyoyin da ba jam'iyyar gidan Annabi Muhammadu a cikinta. Muna ta faɗa da junanmu, muna ta ɗaukan makami, ana ta shirin faɗa saboda za a yi zaɓe lokaci kaza. Ba shi da bambanci da lokacin jahiliyyar da Annabi ya tarar da mutane suna kan ɓata da nuna ɓangaranci da irin abin da muke yi a yau. Wasu sun yi alwashi, sun yi alfahari, sun yi tanadi, za su yi faɗa, za su yaƙi ‘yan uwansu. In ba su ba, sai dai a yi kaza. Wasu sun yi shiri za su rabu da su wane, wasu sun yi shiri za su kashe su wane. Allah ya kaɗai ya san wanda za su zama dahiyya, wanda za a kakkashe su a cikin wannan maguzanci. Me bambancinsa da wancan rayuwar da Annabi ya tarar da waɗannan mutane suna yi? Allah ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da addini min khairi adyanil bariyyati dina, addinin da yafi kowane addini cikin addinin da Allah ya turo wa mutane. Shi yasa Allah ce, laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim. Allah ya yi muku baiwa ku mu'minai da Allah madaukin sarki ya turo muku manzo daga cikin ku, yana karanta muku littafin Allah, yana tsarkake ku, yana koya muku Alqur'ani da sunna. Da kuna kan bata, Allah ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ba mu wani addini wanda ya sanya rabautar ɗan adam a cikin wannan addini. Allah ya ba mu addini da ya dace da kowane lokaci da zamani. Addinin Musulunci, wallahi ba addinin zamanin Annabi Muhammadu ne kadai ba. Hatta wannan zamani da wanda zai zo bayan sa, wallahi addinin Allah ya dace da shi. Ƙarya ne a ce addinin Musulunci bai dace da wannan zamanin ba. Ƙarya ne a ce Musulunci ba shi da ta cewa akan abin da mutane suke rayuwa. Sai tunanin wasu ƙazaman mutane. Man-made law, dokar ɗan adam wadda take cike da ra'ayi da son zuciya, da shi muka yadda yau ake bautar da mu, shi muke kashe kawukanmu da shi, shi muke faɗa da junanmu da shi, Shi muke gaba da junanmu da shi, ko da masallacin mu ɗaya, ko da aƙidar mu ɗaya. Ka duba yadda mutane suka ɗauki harkar siyasa na yadda ka san dinin ne samawi, kamar daga sama Allah ya saukar da shi. Ka duba yadda suke himmatuwa a kai, kuma kai abin tausayi, banzan bazara, ba a san da kai ba, ba labarinka. In an ci ma ba a maka komai ba, ba ka ƙaru da komai. Da da suka ci ma ba su baka ba, yanzu ma kuma in sun ci ba za su baka ba. Amma ka lalata addininka, ka lalata tunaninka, kana bin tunani da ra'ayin wani, ka watsar da abin da Allah ya ce ka yi da abin da Allah ya ce ka rayu a kai. Mutane sun zama abin tausayi. Dubai da suke himma, mutum ya kashe sana'arsa, ya kashe kasuwarsa, ya kashe kaza, ya ɗauki wani abu daban wanda ba shi ba ne, abin tausayi. Amma idan ka lura da yanayin addininsa da ibadarsa, abin tausayi, 0%. An cutar da mutane, an canja musu tunani, an ɗora su akan wani abu na daban. Ka karanta siyasar duniya, ka ga 'yan duniyar waɗanda suka yarda da siyasa, yaya suka yin ta. Babbar ƙasa a duniya cikin ƙasashe, kaga ta yi zaɓen ta ta yi ta gama, ba a kashe ko kaza ba, ba a zunguri kowa ba, saboda suna da doka da oda. Mu ko yau waɗanda ake zaɓen su suke ɗaukan makami su saya, su bawa yaransu, su je su ce ku je ku duk abin da za ku yi. A ƙasar nan, a nan nan aka zo aka yi wata tsiyana, wai la ilaha illallah, wai ƙungiya ce ta kasuwa. Wani ake tsammanin shi zai fito ya contesting kujerar ciyaman ɗin kasuwa, shi ma ɗan kasuwa ne. Washe gari kawai sai aka tura shi wanda yake kai baya so ya sauka, sai ya tura aka je aka samu shi wanda zai nemi kujerar tasa. Aka je aka yayyanka su da shi da wanda suke cin abinci a gidansa, su mutum huɗu. Aka yanka su a dare guda. Kurin aka tafi. Najeriya kenan. Kuma hakan aka yi, aka tafi ba komai, aka yan sanda suka yi surutu, aka yi kama kame, aka ba da kuɗi kawai aka sake, shi kenan kawai. Shi wancan ya tafi lahira bai kimtsa ba. Akan neman takarar kujerar kasuwa, ciyaman ɗin kasuwa. Ka je ka ga ɗalibai a jami'a yadda suke buga kansu, suke ruɗu, suke hayaniya akan nemar wa wane kujera ta president, ko nemar wa wane kujera ta treasurer, ko nemar wa wane kujera ta PRO, ko nemar wa wane kujera ta sakatare. Ka je kasuwanninmu ka ga yadda ake liƙe fasta saboda wane yana neman shugabancin kasuwa. Demokradiyya. Menene demokradiyya? Ka san me demokradiyya? Ya kamata malamai su yi mutane bayani akan illolin demokradiyya da bala'in da ke cikin demokradiyya da sharrin da ke cikin demokradiyya, illa raba kan mutane da sabbaba musu ƙiyayya da gaba a tsakaninsu, wanda su da kansu Turawa suka yi rubutu suka faɗa haka. Abin tausayi, mutum musulmi ya ajiye addininsa ya ɗauki wani abu daban. Ina so mu rinƙa kamanta irin abin da muke yi a yau da kuma abin da Annabi ya tarar da mutane ya zo ya musu wa'azi. Allah ya ba mu addinin da yake cikakke ne, ba tawayayye ba. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ba mu addinin da yake fitar da mutane daga bautar wani Allah zuwa ga bautar Allah. Ya ba mu addinin da ya hana mu mu bauta wa dutse, mu bauta wa itace, mu bauta wa rana, mu bauta wa wata. Wa min ayatihi al-laylu wan-naharu wash-shamsu wal-qamar, la tasjudu lish-shamsi wala lil-qamar. Kada ku yi sujjada, kar ku yi bauta wa rana ko wata. Duba girman halittar rana, duba girman halittar wata, a ce kar kai mata bauta, kar kai mata sujjada. Amma wallahi yau akwai masu bauta wa jam'iyyarsu.
Masu muhimmanci guda biyu: tauhidin Allah, kadaita Allah da bauta, da kuma kadai hada kan al'umma. Kaji, Annabi ya gudanar da daula, ya gudanar da duniya ne akan tauhidin Allah da kuma ƙoƙarin haɗa kan mutane, ba ƙoƙarin raba kan mutane. Duk lokacin da ake so a ci nasara a kanku, raba kanku ake yi. Idan ana so a ratsa ku, to sai a baza. Yayin da aka baza ku, kuka bazama, kuka yi dace, kuka firgita, wancan ya yi can, wannan an haɗa shi faɗa da wannan, wannan an haɗa shi faɗa da wannan, to lokacin sai a samu dama a kafa muku abin da ake so a kafa muku. Amma in sun bar ku kun haɗa kai, to kenan kun san yancin kanku, kun san matsayin kanku, kun san yaya za ku kwaci yancin kanku. To ba za su bar ku a haɗe ba, sai dai su baza. Ina faɗin wannan kalmar don ku gane cewa akwai manufa akan rarraba kawukan, don za a cimma wata buƙata ne da wani buri na wasu mutane. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa manzon Allah ya haɗa kan mutane. Allah ya ce: "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Kaga, "Wa ana rabbukum fa'budun." Shikenan, aya ta haɗa abin guda biyu. "Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida." Wannan al'umma ta ku ɗaya ce. Ni mutum ne, kai mutum ne, ni musulmi ne, kai musulmi ne, wuri guda muke. "Wa ana rabbukum fa'budun." Ni ne Ubangiji, ku bauta min ni ni kadai. Shi yasa aka ce mun zo sallah mu bi liman ɗaya, ko mu 100,000 ne. Aka ce mu je hajji, mu je mu yi dawafi a wani ɗaki ƙwaya ɗaya, ko mu miliyan nawa ne. Aka ce mun zo sallah mu fuskanci alƙibla ƙwaya ɗaya, ko mu biliyan nawa ne. Dan a nuna mana muhimmancin mu haɗa kawo kanmu. Wa allafa baina qulubihim, law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim, walakinna Allah allafa bainahum, innahu azizun hakim. Allah ya yi bayani akan haɗa kan zukatan mutane, ya ce aikinsa ne, nauyinsa ne ya haɗa kan mutane akan manufa guda ɗaya. Mushrikai a wancan lokaci suka riƙi alloli da waɗanda suke masu cetonsu ba Allah ba, suka ɗauke su a matsayin abin bauta. Wa ya'buduna min dunillah ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna inda Allah. Allah ce: "Qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard." Yanzu Allah za ku bashi labari ne akan wani abin da bai sani ba a cikin ƙasai da sammai, ya ku mutane? Akwai abin da Allah bai sani ba a sammai da ƙasai? Akwai shi? To yaya ba kwa da hukuncin Allah? Yaya ba Allah ne yake muku hukunci a tsakaninku ba akan abin da yake shiga tsakaninku? Yaya aka ce hukuncin Allah shine tsohon tsari da bai dace a bi shi ba? Yaya za a yi fenti ga wanda ya ce a bi Allah? Dama akwai wani abin da Allah bai sani ba ne ya gagara, har za a kawo hukuncin wani ba ɗan adam ba, ba Allah ba, ɗan adam? A bautar da mutane akan bin hukuncin wani ba Allah ba? Musulmi yana sallah a hana shi da alkitabu wa sunna, a hana a yi masa shari'a da shi, a ce tsarin Allah bai yi daidai ba sai constitution. Dama akwai wani abin da Allah bai sani ba ne sai ku kuka sani, kenan kun fi shi ilimi? Tambaya Allah yake. Am tunabbi'unahu bima la ya'lamu? Ko za ku ba shi labari ne akan abin da bai sani ba, fis samawati wala fil ard? Yace subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Waɗannan mushrikai suka yi ta kafa hujja da abin da iyayensu da kakanninsu ke, suka ƙi su bi abin da Annabi ya zo da shi, suka ce su sun fi yadda da ra'ayin iyayensu da kakanninsu. Suka yi ta faɗa abin da iyaye da kakanni ya zo musu da shi, suka zo musu da shi, shine daidai, kamar yadda Qur'ani ya ta ba da labari: wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin. Ba wani mai gargaɗi da za mu turo a cikin wata alƙarya, wallahi sai manyan ciki masu faɗa a ji na ciki sun ce: "Inna wajadna aba'ana ala umma." Mu mun tarar da iyayenmu ne ala umma, ai ala milla, suna kan wata hanya. Wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu hanyar su muke bi. Ba ruwanmu da wahayi, ba ruwanmu da aya, ba ruwanmu da hadisi, ba ruwanmu da Allah ya ce, Annabi ya ce, ba ruwanmu da rayuwar musulunci. Za mu rayu ne akan abun gargajiya, iyaye da kakanni. Haka Allah ya ta ba da labari: wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzala Allah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alayhi aba'ana. Allah ya ce: awalau kana aba'uhum la ya'lamuna Ma kana lana an nushrika billahi mu min shay'in, babu shirka da Allah da komai. Kaga yana bin su ne akan tauhidi. Ashe ana bin iyaye da kakanni ne akan tauhidi, akan daidai, ba akan gargajiya ba, ba akan abin da suka ga dama suke ba. In sun yi daidai sai a musu biyayya. Sheikh Bakar Abu Zaid yake cewa wannan bangaranci da aka sa mutane a ciki da rarraba kawukansu da aka yi irin tsari na jahiliya shine abu na farko da musulunci ya zo ya fara magancewa, don ya samar da wato base mai kyau yadda za a rayu rayuwa mai daɗi, a ba mutane sabuwar rayuwa ta musulunci. Manzo Allah ya yi ƙoƙarin ya samar da wahdatul dawlatul islamiyya, ya haɗa kan daular islamiyya, ya haɗa kanta ta tafi wuri guda a ƙarƙashin liwa'ul islam, tuta ɗaya ta musulunci, ba tuta biyu ba, tutar la ilaha illallah Muhammadun rasulullah. Haka annabi ya ƙare rayuwarsa yana koyar da mutane su haɗu a ƙarƙashin wannan tuta, bai raba kan mutane ba. A kanta ne ake alwala wal bara. Muna cikin wannan tsari, ana cikin tafiya, sahabbai sun zo sun tafi, tabi'ai sun zo sun tafi, tafiya ta tafiya, sai Allah ya kawo mana wasu mutane, wasu a cikinmu, wasu kuma a wajenmu, waɗanda suke ganin shi wannan addinin musuluncin gaba ɗaya da manzon Allah ya rayu ya tsara mutane a wancan shekarun da suka gabata, wannan musuluncin wannan zamanin ya fi ƙarfinsa, wannan musuluncin bai dace ba da irin wannan yanayi da wannan lokaci, kuma musulunci baya da harkar hukunci, baya hannun Islam, ba yadda za a yi musulunci ya hukunci. Suka ce kawai musulunci al'amura ne dai na ya za ka yi sallah masallaci, a koya maka azumi, a koya maka zakka, a koya ma zama da iyali, ba wai a koya maka hukunci tsakanin ma shajara bainakum ba, abin da ya shiga tsakanin ku ba. Fala sha'ana lil islam fi al hukm, musulunci ba shi da sha'ani akan hukunci. Kuma wallahi wannan tunani yana nan yana tafiya a cikin zukatan wasu daga cikinmu, wasu kuma ba daga cikinmu ba, suna ganin cewa musulunci tsohon tsari ne, magana akan musulunci bai dace ba, magana akan musulunci tsohon tsari ne, ba abu ne da ya kamaci mutane ba. Akwai malamai wasu da suna nan sun shahara a duniya, irin su Muhammad Sa'id Al-Ashmawi, irin su Sadiq Jalal Al-Azm, irin su Turki Al-Hamd. Waɗannan manya-manyan almaniyu ne masu ra'ayi na kawar da musulunci akan tsarin hukunci wa al'umma. Musulunci ba shi da baki akan shugaba. Musulunci wai ba shi da baki akan cewa wani shine shugaba, ya shugaba ya kamata ya rayu, ya ya kamata a rayar da mutane akan doka. Duk suna faɗin irin wannan, da kuma sauran kafirai waɗanda suka haifi wannan, suka tsuguna suka haifi wannan ra'ayi. Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabghun. Yanzu mutane in ba sa son hukuncin Allah, hukuncin jahiliyya shi kuke so? Hukuncin jahiliyya shi kuke so? Wa man ahsanu min Allah hukman liqaumin yuqinun. Wai waye yafi Allah iya hukunci? Akwai wanda ya fi Allah iya doka? Amma sai aka ce wai wasu su suke kafa doka, ba Allah ba. Su za su ce in mutum ya yi kaza a ɗaure shi shekara kaza, amma ba na Allah ba, ba na annabi ba. A haka muka rayu, a haka kuma muke ta bautuwa. Afa ghayra Allahi abtaghi hakaman. Yanzu a wajen wani Allah za a nemi hukunci ko mai hukunci? Wa huwa alladhi anzala ilaykum alkitaba mufassala. Alhali Allah shi ya sauka muku da littafi mai bayani dalla dalla. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق. Waɗanda aka ba wa littafi sun sani cewa lallai alƙur'ani saukakke ne daga Ubangijinka da gaskiya. Fala takunanna min almumtarin, kar ka zamanto cikin masu yin shakka akan alƙur'ani. Wa tammat kalimatu rabbika hukman wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Lalle kalmar Ubangijinka ta cika wajen gaskiya. Ya ilahi, kalmar Allah, zancen Allah ya cika wajen gaskiya. Zancen Allah shine mai adalci, ba zancen ɗan adam ba da ya saba wa Allah. La mubaddila kalimati wa huwa samiul alim. Allah ya saka da alqur'ani hukunci ne, shine ya kamata a hukunta mutane. Allah ce idan ka bi soyayyen zukatan mutane, ba'da ma ja'aka min al-ilmi ma laka min Allah min waliyyin wala waq. In ka watsar da hukuncin Allah, abin da Allah ya sauka maka, to lalle baka da wani majibinci al'amari, baka da mai kariya a wajen Allah. Ga Annabi Dawuda, ga Annabi Suleiman, suna yin jayayya ko Hukunci akan abin da ya faru a tsakanin ainihin wato mabiyansu, idh nafashat fihi ghanamul qaumi wa kunna bi hukmihim shahidin. Ka duba hatta hukunci akan dabbobi, hukunci akan dabbobi sai da Allah ya kaito shi a cikin Alƙur'ani tsakanin Annabi Dawud da Sulaiman. Allah ya ce fa fahamnaha Sulaiman, muka fahimtar da Annabi Sulaiman hukunci. Ashe annabawan Allah, Allah ya fahimtar da su hukunci na mutane. Wa kullan atayna hukman wa ilma. Allah ce dukan su biyu mun ba su hukunci, mun ba su ilimi, mun ba su annabta. Wa sakharna ma'a Dawud al-jibala yusabbihna wat-tayra wa kunna fa'ilin. Allah yayi bayanin mu'jiza da yawa Annabi Dawud da tsuntsaye da ya bashi da duwatsu da ya bashi, suna tasbihi, suna kiran Allah tabaraka wa ta'ala. Yan uwana musulmi, siyasa tana daga cikin abu mai muhimmancin da addinin Musulunci ya bata muhimmanci. Siyasa tana daga cikin abin da malaman Musulunci suka yi babi babi da rubutu akan siyasa. Shi yasa suka sanya babin shugabanci yana daga cikin babi na aƙida, jagorantar mutane, shugabantar mutane, kafa musu dokar da za su rayu, wane ya zama shugaba, wane mataimakinsa, al'imama, yana daga cikin babin aƙida a Musulunci. Kana ji akwai musulmin da ya kamata ya bar aƙida? Aƙida kan ba ita ne addinin ba. Amma yau an jarrabu da yawa daga cikin musulmi da suke ganin cewa addini daban, siyasa daban. Ma'ana addini ba shi da baki akan siyasa. Ɗan siyasa zai ɓarnar da zai, malami ba zai magana ba, ko Musulunci ba zai magana ba. Ɗan siyasa yana ganin ba za ka kawo masa Allah ya ce Annabi ya ce ba, don ba addini yake ba shi a ganinsa. Haka aka cusa mana wannan ra'ayi har ya zama siyasar an ware ta sai wasu mutane ne su kaɗai suke yin ta, suna jin a ransu tasu ce, su shigar da wanda suka ga dama, su kori wanda suka ga dama, su kafa jam'iyyar da suka ga dama, su yi boran da suka ga dama. Su iyakacin su ɗin nan suna ganin su ne. Wani gama gari in ya shigo sai a jefar da shi, ba lalle ba ne ya samu tsallakawa. Akwai wani abu da za a zo a kore shi, yana ji yana gani, wallahi duk cancantarsa. Sharrin demokaradiyya kenan. Dama ba cancanta da dacewa demokaradiyya take bi ba. Demokaradiyya tana tafiya ne akan the majority carry the vote. Majority carry the vote. Me majority carry the vote? Waɗanda suka fi yawa su ne suke da ƙuri'a. Waɗanda suka fi yawan nan, ko da sun haɗa kan ra'ayi na banza, su ne za su yi hukunci, su ne za su kafa gwamnati, su ne za su yi abin da suka ga dama. Ba wai wanda ya fi dacewa ba, ko da ba a san shi ba. Akwai mutanen kirki amma ba a san su ba. Akwai mutanen kirki ba su da kuɗin shiga jam'iyya. Akwai mutanen kirki ba su da dama, ba a san su a jam'iyya ba. Amma tunda ba su da ubangida a siyasa, ba su da mutanen da suka san su a jam'iyya, duk kirkinsu ko sun fito sai an buge su. Shi sa ana ta kwakwazo mutanen kirki su shiga cikin wannan siyasa. Na'am, wallahi tallahi, idan muna son mu yi gyara, lallai duk da ɓarnar da ke ciki, duk da ƙazantar da ke ciki, duk da wato munin tsarin, tsari ne da yake bai dace da tsarin Allah Annabi ya ce ba. Amma yaya za mu yi mu samar da gyara tunda an kankame mu, an ɗaure mu bayan da za mu yi? Sai mu shiga a cikin ɓarna guda 100, in mun rage guda 20, ai mun rage. Wani in ya zo sai ya yi fama da 80 ɗin, shi ma ya daɗa rage wata 20 ɗin, saura 60. Amma sai muka yi shiru muka ƙyale, sai wane da wane, su wane su za su zauna, ba sa bacci. Kafin ku yi zaɓe sun gama zaɓen wanda za su ɗora a gwamna. Kafin ku yi zaɓe sun gama zaɓen sanatan kaza. Kafin ku yi zaɓe sun gama zaɓen ɗan majalisar kaza. Haka ake yi a ƙasar nan. Rashin gaskiya, handama, yaudara, satar akwati, dangwalen ƙuri'a, cin amana, zamba cikin aminci, a ƙi a bar wa talakawa dama su zaɓi abin da suke so. Abin da ake kenan a Najeriya, a siyasar Najeriya. An kafa INEC, an kafa 'yan sanda, an sa sojoji, an sa 'yan white brigade, an sa 'yan scout, an sa 'yan Hisba, an sa 'yan vigilante, an sa 'yan wane ne, amma baya hana su rashin gaskiya. Wannan talakan da ake ihu ana cewa adalci ake yi, wallahi tallahi majority.
Ku ba a haɗe yake ba. Shine maganar rabuwar kan da nake ta faɗa. A rabe kuke. Idan kun zo za ku raba ƙuri'unku, waɗancan za su zaɓi wancan jam'iyyar, waɗancan za su zaɓi wancan jam'iyyar. Za a zuga wani mara manufa a cikinku, shi ma ya fito ya kafa tasa jam'iyyar, ya daɗa rage muku yawa, a dangwala masa ƙuri'a. Su kuma sun faɗa duk wani kiristan Najeriya ga jam'iyyar da zai zaɓa. Ko ma a ina ne, sai sun yi yarjejeniya. Kowane shugaba ne ma, sai su, ko ba su kafa jam'iyya ba, sai sun yi yarjejeniya da shugaban da za su haɗu su zaɓa don su kayar da wanda suka ga dama, ko kuma su ainihin tsayar da wanda suka ga dama. Yau Najeriya, musulmin Najeriya, da wace murya muke iya magana mu ce musulmi mu haɗa kanmu mu zaɓi wani? Ba mu da shi. Ba zai yi ba. Ba wani limamin da ya isa ya faɗa, ba wani sarkin musulmin da ya isa ya faɗa, ba wani malamin da ya isa ya faɗa, na jami'a yake ko na cikin gari. Amma sun sani za mu rabu. To ina jiye mana tausayin Allah ya kiyaye barna da tabargazar da za a yi zaɓen 2019 ɗin nan in muka yi da rabuwar kai. Wallahi duk faɗan da za mu yi, mu yi shi a baka, amma mu dawo gida mu yi zaman sulhu, mu kuɓutar da kanmu. Idan kuka bari ƙasar nan ta faɗa hannun Kiristoci, wallahi za ku ɗanɗana kuɗa. Wannan ko shakka babu, sai dai Allah ya kiyaye, sai dai Allah ya tsare. Ya ummata Muhammad, ya al'umma musulmi, mu yi wa kanmu tunani, mu taimaki al'umma. Mu ne muke cikin wahala, ba mu da jami'o'i wadatattu, ba mu da shi. Wallahi nan kudu za ka je, coci ɗaya za ka tana jami'a ɗaya biyu, duk wata coci tana university. Amma yau a Najeriya a arewa, ku gaya mana wani masallaci ne na Juma'a yake da university tasa? Akwai university na Kiristoci a ƙasar nan. Not only one university, universities, university masu yawa waɗanda ƙarƙashin tutar Kiristanci suke tafiya, kuma a ƙarƙashin coci take ɗaukar nauyinsu da kula da su. Tantanin sun yi nisa a babin ilimi, sun mana nisa a babin kasuwanci, sun mana nisa a babin kaza, sun bar mu da faɗa da ƙiyayya da gaba da juna. Kullum gidajen rediyon a cike suke muna faɗa da juna, muna zagin ƴan uwanmu. Ba mu da sirri da za mu rufa kanmu asiri mu taimaki junanmu. Sai mun sha wahala lokacin muke dawowa masallatai. An raba tsakanin masu mulki da malamai. Masu mulki suna ɗaukan malamai abokanan gabansu ne, alhali malamai masu gaya musu gaskiya ne. Amfanin malami a ƙasar nan, idan an zo zaɓe za a neme shi. Ana gama cin zaɓe ba a yin shawara da malami, don ba da amfani. Wani ɗan siyasa shahararre a ƙasar nan ya faɗa, ya ce da ƙuri'ar limamin Juma'a da ƙuri'ar karuwa da ɗan ƙwaya duk ɗaya ne a wajensa, kuma musulmi ne ba kafiri ba, saboda an wanke masa ƙwaƙwalwa, saboda ƙarancin tunani, saboda nesantar da siyasa da addini. Wannan abin shine muke so mu yaƙa. Ku yadda cewa 'yan siyasar mu musulmi, ku kulla alaƙa da malamanku, da al'ummarku, da sarakunanku, ya zama to kuna shawara da su, ku taimaki mutanenku, ku agaza musu, ma 'ya'yanku da al'ummarku. Wannan shine za mu samu nasara. Amma wannan tafiya kara zube, a wawwatsa, a babbaje, ana nan ana shirin bajewa da watsewa, wallahi bai zai kai mu ko ina ba. Yayin da kuka yi faɗa a junanku, kuka watse, sai ku ba wasu dama su zo su mulke ku, su yi ta gana muku azaba. Kuna kuka kuma Allah bai saurare ku. Dan me? Dan kun yi masa butulci, ba ku yi abin da ya kamata ku yi ba. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunannakinka da aka in an roƙe kake amsa. Duk wanda yake azzalimi ne, kaka bashi nasara a kanmu. Ya Ubangiji, ka zaɓa mana shugabanni na gari masu tsoron Allah, masu taƙawa, masu tausayin mu, masu jin ƙayin mu. Ya Allah, ka haɗa kawukan mu akan daidai. Ya Allah, ka magance mana fitintunu da rigingimu. Ya Allah, abin da ake so a kulla a cikin mu na raba kawukan mu da faɗa da juna, Allah, kada ka ba da nasara.
تقر عيني بالرسول وأرى كتابي باليمين، وتقر عيني